Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Dogo, dogo, ni na gaba ka saman.
Yaya, ba gan shi ba?
Wallahi mun duba ko ina a gidan nan ba mu ga kowa ba. Yanzu haka ma abokanmu zagaye suke da ko ina a jikin gidan nan, amma ba su ga kowa ba.
Kafiri diya da aka yi laya zana yi mana, ko kuma kafin mu ankara ya tsere.
Wai baba, da me da me ya sata?
Ai ba abin da bai sata ma Musa. Gaba ɗaya cinikin da muka yi na kasuwa yau babu shi, ta zanuwa innan ku kai ba wannan ba ma naman da na soyo yau aka soya a daren nan ban ga kwanan ba.
Yanzu baba, naman da aka soya duk ya haɗa ya kwashe, ƙanshin kawai da muka ji shine rabonmu.
Amma dai kai an yi sakarai shashashen banza. Ni ma da na sa kuɗi na na soyo ban ɗanɗana ba. Ana magana an kwashe mana kuɗi da muka zo aka ciniki a kasuwa da zannuwa innaka, kai kuma kana maganar nama. Ka zaga ka zaga ba gano mana barawo ba. Ɗan iska.
Malam, an kama shi?
Ina aka kama shi? Da an kama shi da bata ga wannan makamin nawa yayi jini ba.
Malam, barayi sun addabi garin nan wallahi.
Ke da ki bari. A dai juru zuwa rafi. Wallahi duk ran da na kama ɓarawo a gidan nan, ko buzunsa ba za a samu ba.
Ka duba ka gani malam, kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Ke da ki bari, ba dai ruwa ta sha ba yanzu?
Hai.
A shikenan. Za mu gaure ne. Aisha.
Na'am.
Allah shiri barayin zamani.
Amin ya Allah malam.
Ki duba yadda muka ga rana haka ga muka ga dare. Kin ji har an yi asalatu.
Sai addu'a.
Zan tafi masallaci.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa. To.
Ni ma barin tashin da ya sallah.
Sata ta zame wa Haladu jinin jiki domin da ita yake tsira. Sarautar sata ta zama sanadiyar shigarsa gagarumar matsala, matsala wadda ta shafi hukuma da kuma mutanen gari. Domin a yanzu haka ana neman sa domin ya haɗa kai da masu garkuwa da mutane wajen sato ɗan mai gari. Ta yaya zai wanke kansa? Haladu matashi ɗan shekara 40 yana zaune a garin Minjibir. Yana da yara guda biyu, dogo da gajere, waɗanda suke yin sata tare iri daban-daban. Haladu yana da wani gida wanda shi kaɗai ne a cikin gidan kuma nan ne ma'ajiyarsa. Yana da alaƙa da gidan mai gari Manzo Wanda ya mallaki wasu kuɗi da bai kai su banki ba shekara da shekaru. Yana da ɗa mai suna Magaji, wanda shine ɗaya tamkar da dubu domin shi ya fi so. Wannan yaro Magaji, wanda ɗan mai gari ne, yana da burin zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa. Daga gefe akwai Audu manomi, wanda shi ne babban abokin gabar sarkin ɓarayi, wanda ya ƙwace budurwar sarkin ɓarayi wato Talatu, bayan ya haɗa baki an damfari iyalin sarkin ɓarayi. A dalilin haka ɓacin rai ya kashe shi mahaifin sarkin ɓarayi wato sarkin noma.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Allah ya rufe idon mafarautanka. Mu sarki.
Allah ya zamanin sarki, mun da kuma mun yi nasara.
Ina kaya?
Kaya suna nan, duk abin da ka umarce mu duk mun je mun bi duk mun ibo su, suna nan a ce. Eh?
Ya kwari haka ne to.
Yawo gajere.
Me a cikin wannan kwana?
Allah ya zamanin ka, wannan ai kaza ce da kwale.
Shi ne gajere. Wato naman kajin ma baka bar musu ba.
Sarki.
Ai bai kamata a barwa wannan makocin ba, saboda wannan makocin da kake ji mugu ne, makotansa ko ruwa baya iya basu. Yadda suka ji ƙanshin kajin nan, to shi ma haka zai ji.
Kwari haka ne to. Kai ka san kan tsiya.
A kun ɗau hannu. Kun tabbata cewa horo ya yi kyau. Duk inda aka tura ku ina da tabbacin ba za a ji kunya ba, babu haufi a cikin al'amuran ku.
Wani aikin sai kai kaɗai yadda kake zuwa, wani aikin sai sarkin ɓara. Na taimaki sarki.
Allah ka sarki. Dogo.
Ai akwai nasibi ƙwarai da gaske.
Kwarai.
Saboda kwanaki ukun da muka ɗiba na wannan aiki sun yi mana halacci. Kwarai da gaske sun yi halacci. Wannan shi yake tabbatarwa da alama za mu cimma burinmu.
A ina mamaki yadda muka shigo cikin garin nan cikin shiri, ba yadda wani
ya zarge mu.
Ya zarge mu.
Haka baya bi ya kyau. A mutum da mahaifarsa, ai zama za mu yi daram mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. Ba ga na saki jikina ba. A yadda ka ga na saki jikina nan, ƙoƙari nake in dan samu wata yar kubulbula in aure da kuma wata yar sana'a ta jib-jib. Kaga sai in zama indijin ne ma na garin.
Nasibi. Lokacin da muka shigo garin nan, akwai gidan da na nuna muku.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau ranka daɗe.
Sai zo Haladu.
Ka zo a haka? To amma Haladu, na san tambaye ka do Allah. Su kuma wa'annan fa su waye?
Abokanan sana'ata ce. Tare muke sana'a da su kuma jininmu ya haɗu shine muke tafiya tare da su.
Yawwa.
Haladu, wannan wace irin sana'a ce?
To kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Kasawa da ajiyewa da kwashewa. Kai Haladu, fito fili ka gaya mana magana. Wannan wace irin sana'a ce?
To ka daɗe da yake ai sirri ne. A cikin kowace sana'a akwai sirri. To mu wannan sana'ar mu ce mu muka santa. Saboda kada mu fito da ita fili yan ba na iya su yi mana katsa Landan su kwashe komai, mu mu zama yan kallo a cikin sana'ar.
Wuuu sarki, to wa zai kai ka iyawa? Eh?
Ai ba ma kamar ka sarki. Billahi lazi ba kamar ka Qur'ani.
Kai, sarki me kuma?
Ai sarki ne nan mai zaman kansa wanda ya san ya kamata ya ba da muhimmanci a kan sana'arsa, shi yasa aka naɗa shi sarki.
Kai in Haladu, tun da kuka sauka garin nan, aka ce kun zo kun sauka da wani dogo da wani ɗan guntu wani ɓangare. Don shi wannan kamar wani ɗan ɓangare ne. Aka ku tare mun tabbata akwai wani shegantaka a cikin maganar. Saboda mutane kokantawa tun da ku zo. To abin da ya hana magana ba wani abu muka gani tare ku ba, amma an samu ku ido. Tafiya da wannan.
Na shiga uku. Wayo, wayo, wayo mai gari. Mai gari kamar rai.
A.
Mai gari kamar rai. Ai jiya barayi sun shiga.
To.
Sun mun karkaf. Na shiga uku. Na shiga uku.
Audu.
Na shiga uku.
Audu.
Na shiga uku. Jiya da daddare. Barayi sun shiga taskata. Sun mun karkaf. Tun da nake ajiye kuɗin hatsi ban taɓa kaiwa banki ba. To sun shiga sun yashe ni. Ba ko ɗarin da suka bar mu. Na shiga uku. Na shiga uku mai gari. Ka taimake ni.
Shine.
Ka taimake ni.
Shine ai. Shine ai. Shine.
Kai. Ko dai ku ne kawai masata.
Ranka daɗe, ai bincike shi yake fidda ɓarawo ai. A yi bincike mana, idan an bincika idan mu ne ai sai a kama mana. Ranka daɗe shi ne. Shi ne.
Ana wata ga wata ranka.
Kai, ku tashi mu tafi yara.
A'a.
Mai gari, dama akwai tawa da tashi. Dama akwai tawa da tashi. To idan gabar kake so ta ci gaba, to wallahi sai ka san ko ni wane ne. Ka ji na gaya maka. Shege ka fasa. Ka da mun da dukiyata. Dakata da Allah. Idan kana ganin mu ne muka yi maka sata, ka kai kotu mana a karɓa maka.
Yawwa.
Kuma mu da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah wallahi.
Alhamdulillah.
Ka kiyaye ni.
To kuma to da wani da dan bayani a nan wurin. Kaga nan sulhu nake.
Ka kiyaye ni fa. Ka dawo min da dukiya mai gari.
Audu, saurare ne.
Shine.
To amma yanzu ya za ka gan shi ne?
To.
Sarki gashi, sarki gashi.
Wa ke magana?
Talatu.
Kashe wayan da Allah.
To ai ni da a tunani na baka da wani abu da kake nazari kake tunanin yaya za ka cimma burinka a rayuwa irin Talatu.
Talatu ai yanzu matar aure ce. Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu, babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi face haɗuwar mu da ita na farko.
Kash, ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Fitsari zai yi ko?
Kada fa ki raina na fa, dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya. Sanda aiki. To amma Baiwar Allah. Wannan
Yawa sanda yake. Yawa. Haladu.
Na'am baba.
Haladu.
Na'am baba. Na'am.
Ka ɗauko fatanya ka zo mu tafi gona.
Kai. Kai. Na rantse da Allah, tsakani da Allah baba, wallahi ba na son aikin wahalan nan.
Eh?
Ba na so wallahi. Wallahi.
To Haladu, ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi bai sha wahala ba kuma haka ta ɗore?
Akwai mana baba. Akwai. To baba, waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka, ba wanda yake ci daga su sai 'ya'yansu sai matansu, ko rana ba sa fitowa, suna nan cikin ofis suna shan raba, hankalinsu a kwance. Irin wannan ba fi daɗi ba.
Haladu, ka tahi mu tafi, kakka sa raina ya ɓaci, dan hukuncin da zan ma ba zai daɗi ba. Ka gane ko? Ba na son irin wayannan maganganun.
Haladu, ba laifinka ba ne. Laifin malam ne da bai saka ka a boko ba. Ya barka kawai kana fama da fartanya da noma. Ga abokinka can yana birni, yana can yana tuka babban mota.
To amma ke wace irin daƙiƙiya ce? Shi ne fa ya faɗa da bakinsa. Ya ce wasu mutane suna can a birni suna kwashe kuɗin mutane daga su sai 'ya'yansu. To kuma irin wannan kike so ya zama?
Ai ba lalle sai ɗan boko da yake sata ba. Kowane irin sana'a za a samu sata, za a samu ɗan birni yana ɓarawo, za a samu ɗan ƙauye ma ɓarawo. Yawwa.
To wallahi bokon ma ko tsiro yake aka a wani wajen sai ka sha wahala ko kayi. Ai Allah ne yake rubutawa. In za ka tafi ko ba za ka ba?
Da dai ka sa shi dai ai da ya.
To zauna, ɗauke shi ki kai shi boko.
Ai ba zancen boko ba ne, ka dai gama.
Kai shi.
Ka cuce shi. Ga zancen gaskiya. Saboda Allah.
Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin ka ne fa, ba kanin ka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta min ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.
Haladu, ni gaskiya ba na son idan muna tare da kai kana yawan ambaton kalmar rabuwa. Ai tsakanina da kai babu rabuwa.
Dan kawai na ce ke allura ce a cikin ruwa? Ai wannan zancen ba a ɓoye yake ba, a fili yake.
To ai allurar nan ta jima da barin cikin ruwa, a hannunka yake Haladu.
Allah. Gaskiya Na ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakinki.
Talatu, ina ce tunda na yi miki aika bai kamata ki tsaya da kowanne namiji ba.
A kan me? Saboda kafi kowa a duniya? Ai tun kafin ka mun aike muna tare da Haladu.
Kai me kake takama da shi da kake takarar aure da ni?
Babu abin da na taka face soyayyar da Talatu take yi.
Tabbas wannan amsan da ya baka haka take.
Baka san Audu manomi ba. Ba a takara da ni. Ko kura ce ta samu nama, damusa na bullowa ajewa take ta gudu. Ka yi hattara da Audu manomi. Ka ji ko?
Allah ko?
Ƙwarai.
Idan ba ta son naman kenan.
Za mu gani. Za mu gani.
Audu manomi mugu ne, azzalimi ne, babu komai a ransa face mugunta.
Ranka ya daɗe, taimako fa nai ranka ya daɗe. Daga taimako da yake shi ba mutunci ne da shi ba, sai ya dinga Musa yadda muka yi. To Allah dai ya sa takarda ba ta ƙarya, kuma sunayen shaidu duk suna nan a ciki a rubuce.
Yanzu Audu dan baka ƙauna Allah, yanzu ni kake cewa ni ne ba ni da mutunci? Maimakon kai in kira ka mara mutunci, ka rubuta ƙarya da kai da mutanen banza kuna so ku cuce ni. Audu, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah Audu.
Kai ne dai za ka ji tsoron Allah sarkin noma, ni baka isa ka cuce ni ba. Mu je kotu za ta raba.
Ku dakata, ku bar wannan cece ku can a nan wajen. Za mu wuce tafi da ku station. Whatever idan ma abin ya gagara za mu kaɗa ku kotu.
Abin da ya fi kenan.
To ranka daɗe, bari in kira ɗana Haladu.
A'a, dakata baba.
Mu je.
Za mu neme shi daga baya. Yanzu mu wuce mu je.
Mu je. Mu je.
Wallahi Haladu, in gaya maka wannan magana. Na je can garin, na je wurin 'yan sanda. Sun ce tattara magana za a yi gaba da aka yi kotu. Amma maganar beli za su iya bada belinsa. Saboda gaskiyarsa. Kuma na duba na hanga. Tunda an ce kotu za a, to fa dole sai da shaidu. To da halin yadda in shaida, ni sai in je in sa hannu a shaida ko a ina ne akan mahaifinka.
An kai daɗe. Wallahi mahaifina bai taɓa karɓan bashin kowa a garin nan ba. Kai shaida ne.
Yaran kai daɗe. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Ko da an je kotun sai ya zamanto abin da shari'a ta yanke ko ba haka ba ranka daɗe.
To amma dai ita kotu ai gaskiya take bi ko?
Haka ne.
A ai magana ke kenan. Ni don uba ne na ƙasa. Kowa ɗana ne. Ba dama in ce wani ɗin shi na yi shaida to wancan babba ba zai yiwu ba, kamar ɗana ne in ce a bai yi ba in je in sa hannu shaida ba zai yiwu ba. Wala ita ce ta tsaye da sarkin noma. Ba wani abu ya tsaye da sarkin noma ba wannan rigiman ne. Amma tabbas mun san yana da gaskiya. Abinda zai san shi dai Audu sai dai kawai Allah ya isa shi dai kawai za ku yi.
Tabbas ranka daɗe, a gabana aka yi wannan cinikin. Don Malam Audu manomi ya ba shi kuɗi naira 900,000 har da manyan shanunsa guda 7 akan yarjejeniyar shi Audu manomin zai karɓi manyan gonakinsa guda 2. Tabbas ranka idan ni ne irga kuɗin ba.
Sarkin noma to kaji. Kai in sarkin noma ina shaidarka?
Mai shari'a, ni kaina ban san a inda aka yi wannan abun ba, ballanta na ya zama na samu shaida. Ban kuma san sadda aka yi ba.
Iya abin da ka sani kenan.
Eh, iya abin da sun yi ranka daɗe.
To, Saminu je ka.
Godiya nake ranka daɗe.
Shaida ta gaba, in Saminu yana nan yana iya shigowa.
Saminu, kai ka rubuta takarda ta ciniki da aka yi da sarkin noma?
Tabbas ranka ya daɗe. A gabana aka yi, ina wajen, a gabana aka yi komai, na sa hannu aka ƙirga kuɗi aka bayar.
Yanzu saboda Allah da Annabi haka aka yi?
Sarkin noma, ka tuna nan fa kotu ce, ba a magana sai an tambaye ka.
Ranka ya daɗe.
A Tanimu, iya abin da ka sani kenan?
Na tabbata ranka ya daɗe.
To bismillah, shi kenan, je ka. Ai ga sa hannun ɗahe na Nana da sa hannunsa a cikin shaidunka. Ko ɗahe yana nan a wannan kotu ya shigo ko a shigo mana da shi? Malam ɗahe,
Allah gafarta malam.
na ga sa hannunka a shaidun sarkin noma. Menene ka sani game da shi?
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki, a gabana aka yi, aka ƙirga kuɗi aka bashi.
Ka ji tsoron Allah.
A'a Sani, sai dai idan ni kake so in cutar da wannan bawan Allah akan wannan ciniki, amma a gabana aka yi cinikin nan aka ƙirga kuɗi aka baka. Wannan shine abin da ya faru.
Kai ɗahe, kai ɗahe, amma wallahi tallahi ɗahe baka da mutunci. Yanzu saboda Allah da kai za a haɗa baki a zo a cuce ni, yanzu wannan abin aina aka yi shi.
Baba, baba, baba.
Sannu malam.
Haladu, wai yanzu sai da suka ƙwace gonakin nan suka ba Audu?
Na'am baba. Sun bashi baba. Amma ka yi haƙuri. Allah na tare da mai gaskiya ai.
Haladu,
Na'am baba.
zan baka wasiya. Ka ji ko?
Allah ya sa dai ba cewa za ka yi in yafe ba, saboda wallahi ba zan iya yafewa ba.
Haladu,
Na'am baba.
yaya ɗahe, yaya ɗahe, yaya ɗahe.
Eh, bai kyauta ba baba. Sannu, sannu, sannu baba.
Sannu.
Sannu, sannu baba.
Sannu baba.
Sannu.
Sannu, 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 sannu baba.
Sannu, sannu, sannu malam.
Sannu.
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 Kamar fa baya numfashi fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu je asibiti, mu je asibiti.
Inna lillahi.
Mu je asibiti, mu je asibiti. Maganan ba haka ba ne.
Ke Talatu, wa nike gani a nan?
Haladu ne baba.
Haladu ban gane ba wanne?
Baba Haladu ne fa, a Haladu.
Eh to ai sunan ne bai cika ba.
Ai gani ne baba, ba yau na so zuwa gidan nan ba, na daɗe ina zuwa.
Ƙwarai kuwa, to ai shine nike so in ji cikakken sunan.
Oh, Haladu ne ɗan gidan sarkin noma.
Yawwa, to ai kaga yanzu sunan ya fita. Ɗan gidan baƙin azzalumi ko macuci, mara mutunci ko? To wai kai har ma kana da idan da zaka samu zuwa nan gurin? In sake ganin ka a nan? Bayan rashin mutuncin da mahaifinka da abun kunyar da ya shuka a nan garin, idan duniya kowa ya gani na zalunci? Ina fatan ai ka gane ni.
Ma baba, mahaifina ba azzalumi ba ne, kazafi aka yi mishi.
Lalle kuwa ƙazafi. Wato duk shaidar da mutanen garin nan suka bayar Da ɗan uwansa na jini da a ƙazafi yake ko? Ke, Talatu, tashi koma gida. Tashi mana! Ba fa za ki auri ɓarawo ba wanda bai gaji komai ba sai cuta da zalunci. Za ki tashi ko sai na zo na make ki? Kai, ina maka bayani. Wai idan ma sa a ce ka auri yarinyar nan, da me za ka ci da ita? Domin duk wani abu mahaifinka ya kaɗar, ko gona ɗaya ba shi da ita a garin nan. To ‘yata ba za ta auri ɓarawo ba, wanda ya sha nonon zalunci ciki da bai, ba wannan zancen. Ina fatan ka gane ko? Kai, bari ma dai amma mai gaba ɗaya haihuwa da kayan ciki. Talatu dai na riga na ba da ita.
Ka ba da Talatu mama?
Ƙwarai kuwa, domin kuwa ba zan aura ɓarawo ita ba.
Wa zai auri Talatu a garin nan ba ni ba?
Mutumin kirkin nan, Audu manomi, mai gonaki na albarka da taimako da jin ƙai, mai halin arziki, shi na bata.
Sarki, wai me yasa da muka zo wannan gari baka nuna mana inda mama take ba da kuma ƙannenka?
Dukkansu sun bar garin nan saboda takaicin rashi na. Ni zan bazama, zan shiga duniya, zan tafi biɗa. Amma fa idan na tashi dawowa garin nan, to babu sani babu sabo.
Haba Haladu. Yanzu Haladu tafiya za ka yi ka bar mu?
Ban tafi na bar ku ba inna. Ai na ce miki zan je kuma zan dawo. Sai dai kawai matsalan idan na tashi dawowa, to mutane kalilan ne zan iya sassautawa al'amura a garin nan. Saboda yadda aka kuntata mana, na rantse da Allah ran kowa sai ya ɓaci a garin nan. Kowa sai ran shi ya ɓaci. Kawai dai abin da nake buƙata kawai ke min yan addu'o'i, abin da na taibiɗa Allah ya sa in samu. Kawai ni sai na dawo kawai.
Yanzu inna shikenan? Yanzu haka zaki bar shi ya tafi inna? Baba baya nan, ga shi ma ya tafi. Haka za mu zauna a cikin gidan nan?
Sun koma can wajen dangin mahaifiyata. Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba. Waye?
Wannan fa.
Iko Allah. Lafiya dai?
Lafiya kalau.
To.
Yaya, yaya.
Sarki kafin Allah fito.
Sarki.
Kafin lillahi.
Me yake faruwa?
Lafiya kalau. Kun ga wannan takardar? Search warrant. Umarni aka ba mu zo mu binciki wannan ɗakin.
To, da haka kuka zo? To babu damuwa. Kuna da dama ku shiga cikin gidan nan kaf, ko allura ce kuka gani. In dai ta sata ce, ku fito ku tafi da mu.
Go ahead.
Okay, sir.